Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna labaran ƙirƙira. Idan mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Latifa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne daidai inda mai littafi take cewa: Prince ya sa kyamara daidai gurin da Latifa ke zaune, yana zaune ɗakinsa yana kallo, sai da ya kusa shiɗewa. Nan aka fara gudanar da taron kamar yadda ake yi. Nan Baban Shatu ta ɗauko zanin da Latifa ta ɓata ta ware sa. A take wuri ya ɗauki guɗa, ana ta dariya ana ihu. Yarinya ta kawo mutuncinta, kai a gaida iyayen wannan yarinyar. Nan fa Ikram ta ƙara jin tsanar Latifa, don ta san duk yawanci gori ake mata don an ga ita bata kawo nata ba. Taron babu maza, mata ne kaɗai. Prince yana kallon yadda ake masa wasa da mata, sai wani jin daɗi yake yi, yana cewa, "Yes my Latifa, haka kika cancanci yabo." Nan aka fara liƙawa Latifa kuɗi kamar ba za a mutu ba. Nan manya suka fara bata kyautar su, daga mai 100,000, 200,000, kai har da mai 500,000. Nan Fulani ta tashi ta ba da kyautar tata, kyautar ₦1,000,000 da ƙatuwar gida. Sannan ta ba da ta sarki, ta sarki kuma kyautar mota ce. Latifa sai murna take yi. Nan haka dai aka tashi taro, ta tashi da taron da kyauta ya kai miliyan 1, ga kuma sauran ƙanana ƙananan kyaututtuka. Bayan Fulani ta je ta zauna, Rahina ta ƙara bata waya iPhone, Ikram ma ta bata 50,000. Haka taro ya watse cike da farin ciki. Prince yana ganin Rahina ta wuce da Latifa ɗakinta, yayi sauri yayi wuf ya shiga ɗakin Rahina. Kwance ya iske ta, zuwa ya zauna kusa da ita ya ce, "Ya jikin naki?" Ɗan murmushi tayi tace, "Lafiya ƙalau." Ta ɗan masa godiya. "Bana son godiya tsakanin mu, wannan bai kamata ba. Ni ya kamata na yi miki godiya da babban abu mai mahimmanci da kika tsare har kika kawo mutuncin kanki. Don Allah ki yafe min, na yi miki mummunan fahimta." Cikin jin kunya tace, "Babu komai." Nan ya yaye alkyabbar da ke fuskarta. Wow, ashe duk kyan da ya gani a kyamara ba komai ba ne bisa wanda ya gani a yanzu. Nan ya shagala wurin kallon fuskar, suka ji an buɗe ƙofa. Rahina ce. Ɗan sauri Prince ya tashi zai fita. Dariya ta so kuɓuce mata, amma sai ta dake tace, "A'a Prince, Fulani fa na ta neman ka. Na tafi ɗakin ka baka nan, ashe nan ka yo." Wani wawar harara ya daka mata sannan ya fita. Yana fita Rahina ta kwashe da dariya tace, "Matar bro, kin fara zautar mana da ɗan uwa fa." Harara Latifa ta wurga mata tace, "Ke fa wataran ƴar rainin hankali ce, mutum da mijinsa sai a saka masa ido. Tab, lallai su miji manya, yanzu ni ne ake wa gori? To ni dai ma matso na ƙara baki sirrin da zaki yi da mijin naki. Yanzu ina wayarki, ɗauko mu gani." Nan ta ɗauko mata, ta haɗa ta da wata mata, ta buɗe mata group na WhatsApp. "Bari na haɗa ki da wata mata ƴar Nijar, sunanta Maimuna matar Abdullahi. Tana da group na matan aure wadda ake koyar da yadda zaki tattalin mijinki, duk yanda zaki yi wa kanki haɗi da kuma yadda zaki gyara jikinki. Idan kina da matsala sai ki shiga ki bi ta ta private ki faɗa mata ke ne ko da mijinki, idan kin samu matsala takan warware miki matsalar cikin sauƙi ba tare da kin saɓa wa mijin naki ba."
Sakin baki Latifa tayi tana kallon Princess ta fara magana tace, "To ke ina kika santa?" Rahina ta numfasa tace, "Wallahi wata friend ɗina ne aka mata aure tun muna da shekara 18. To shine ta buɗe WhatsApp ranar aka rubuta wani littafi mai suna Kaicona. Tana ji ana ta magana kansa, shine ita ma ta fara karantawa. Ta ga yanda Salima ke tona asirin gidanta da na mijinta. To ita ma haka take yi. Nan ta nema number marubuciyar ta bata shawarwari. Kai daga ƙarshe ma ta nemi a saka ta a group ɗin da matan aure ke kenan. Nan Maimuna ta saka ta. Har kuɗi ta so ta tura mata saboda gaskiya abun yayi. To fa kin ji yanda na santa. Latifa ce ta ce, "To samun numban ta." Ai ko tana sa mata ta ganta online. Nan ta gaida ta, ita ma ta maido mata. Latifa ta ce, "Kin ga ta maido min, bata da girman kai. Ai kaɗan kenan in dai Anty Maimuna ce, bata da girman kai." Ai ko na ga alama, cewar Latifa. Nan aka samu aka fara chatting. Haka dai Rahina ta nunnuna mata yadda zata yi amfani da wayar, sannan ta barta tana wani shirmen ta. Kiran da Fulani tayi wa Prince don ta ce masa ya shirya saboda jibi jirgin su zai ɗaga sosai, inda za su je su shana su ji daɗi, wadda ake kira da honeymoon. Haka dai ya kwana yana begenta. A jibi jirgin su Prince ya tashi sai London. Rahina sai dariya ke ta mata domin duk kaya ƙanana ne ta saka mata da kuma rigunar bacci mai ɗaukan hankali. Haka su Latifa suka shiga jirgi kamar babu wata alaƙa a tattare da su. Prince kusan wata budurwa ya zauna, ita ma Latifa kusan wani saurayi ta zauna. Yarinyar da take zaune kusa da Prince ta wani gyara murya, ita a dole ta gani tana so. Sai shi kuma Prince bai san wainar da take toyawa ba, sai jin muryar ta yayi tana ce masa "Hi." Hi shi ma ya maida mata, ya ci gaba da harkokinsa. Wani kallo budurwar ta masa tana ɗan ciza leɓe tana cewa gaskiya gayen ya mata. Dole na bisa na ga inda zani, dama Alhaji ya ce duk inda zani yawon ido bani da matsalar kuɗi. Don haka duk inda yayi sai na bisa, sai na cimma burina a kansa. To fa kun ji Sarkin Fawa, daga ganin Sarkin Fawa sai miya tayi daɗi. Don haka cikin yanga ta ce, My name is Bilkisa Nuhu." Murmushi shi ma yayi ya ce, "Nice name." Daga haka bai ƙara cewa komai ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Bata haƙura ba ta ce, "Ina ga wannan kyakkyawan saurayin yana min rowar sunansa ko? Na cika ka da surutu, I'm very sorry." "No," Prince ya ce, "kar ki damu. Ni baki dame ni ba." Ai fa nan Bilkisa take ta zuba mata surutu mai jan hankali, har rigarta take gyarawa inda ƙirjinta za su fito. Duk abin da suke yi Latifa na kallon su. Tun lokacin da jirgi zai tashi ta ƙanƙame kujera tana addu'a. Duk addu'ar da ya zo mata a baki yi take yi. Da ƙyar tukunna ta dawo saiti. Shi ko Prince magana take yi amma bai san ma tana yi ba. Idan tayi masa magana ta ɗan girgiza shi, sai ya ɗan yi mata murmushi. A take Latifa ta ji wani kishi ya mamaye ta. Yamutsa fuska tayi ta murguɗa baki tace, "Ai sai dai kayi, nima fira zan yi, don wallahi ba za ka sa na zama kurmar ƙarya ba." Na kusa da ita ta duba, daman tun shigowar shi jirgin ya ji ta burge sa. So yake mata magana amma yana tsoro. Nan suka kaure da fira. Prince da ke can ya ɗauke wuta sakamakon ganin haƙwaran Latifa farare tas masu ɗaukan hankali tana sakarwa wani ƙaton banza.
Idanunsa duk sun rikiɗe sun yi ja, duk ɓacin rai ya mamaye shi. Yarinyar nan da take kusa da shi da ta ga haka ta ja bakinta ta yi shiru. Shi ma tabaru ya sa ya rufe idon shi domin ji yake kamar ya je ya kashe yaron. To wai bai ma san matar aure ba ne? Ita kuma sai yage baki take tana masa magana ba kamun kai. Tsaki ya ja, wai me yasa ma tun farko ban zauna kusa da ita ba ne? Haka dai yayi ta sumbatun sa har suka isa London. Suna saukowa daga jirgi Prince ya ja Latifa ƙi za su shiga taxi da zai kai su hotel. Da gudu saurayin ya rugo ya ce, "Prince, please baby, ɗan samun numban ki, wallahi na gani ina so." Prince da zai shiga mota yana ganin wannan saurayin, haba, kamar jira yake, ya cikumo wuyar saurayin ya fara jibga duk inda ya samu. Dan ka raina ni, matar tawa zaka gani kace kana so. Da ƙyar mutane suka raba su, ya ja Latifa suka shiga mota. Da gudu ita ma budurwar da ta zauna a kusa da Prince a jirgi ta zo ta ce, tana ƙwanƙwasa motar ta ce, "Please, ko za ku biya da ni, nima hotel ɗin zani." "Ok, shigo," Prince ya faɗa. A cikin wani hanzari ita ma ta fito tana magana ta ce, "Mijin nawa don iskanci, bayan kin gama masa karuwanci a cikin jirgi bai ishe ki ba, sai kin biyo sa." Latifa ta fara jibgar yarinyar, sai da Prince ya shiga tsakani ya raba su, ya ba wa yarinyar haƙuri, sannan ya ja Latifa suka shiga. Ai da gudu ita ma yarinyar ta ɗau taxi ta ce ya kai ta hotel ɗin da wancan motar za ta. Ba wani ɓata lokaci suka ja suka tafi. Balkisa jiki yayi tsami, amma burinta sai ta cimma shi, haka ta saka a ranta. Don ita dole cikin biyu a yi ɗaya, ko ta aure sa ko kuma ta ji daɗi da shi. Don daga ganinsa zai yi daɗi a cewarta. Latifa cikin haɗin fuska ta ce, "Kar fa mutum ya ga dan na yi shiru ya yi tunanin ko na sake ne. To ban sake ba, ina nan yanda nake wallahi daram." Shi dai Prince bai ce mata komai ba, ya yi shiru da bakinsa har suka isa daidai hotel ɗin. Nan ita ma da gudu ya fita daga ɗakin don yanzu ya tuna ashe kwaɓa ya yi a gaban Fulani. Amma a ransa baya jin zai iya haƙuri ya raba shimfiɗar da matarsa har na tsawon sati guda, ba a yanda ya ɗanɗani abu mai daɗi ba. Mai martaba ma an shaida masa cewa Latifa ta kawo budurcinta, shi ma farin ciki yayi sosai, don haka shi ma ya haɗa kyautar da za a ba wa surukar tasa. Taro ya haɗa da manyan mutane masu kuɗi daga ƙasashe daban-daban. Mata kaɗai ne a gurin banda maza. Ɓangare guda Fulani ne da Ikram sun sha kyau, can kuma sai ga Rahina da kuma Latifa. Cikin wata baƙar alkyabba irin na sarautar wadda ba a ganin fuskarta. Fulani da kanta ta je ta tarbo su, ta zo ta zaunar da ita akan wata kujera ta alfarma da ta sha ado. Nan aka buɗe fuskar Latifa, ya Allah, idan kun ga makeup ɗin da ta sha sai kun ruɗe. Ta yi bala'in kyau. Prince ya saita kyamara daidai gurin da Latifa ke zaune. Yana zaune daga ɗakinsa yana kallo, sai da ya kusa shiɗewa. Da gudu ya fita daga ɗakin don yanzu ya tuna ashe kwaɓa ya yi a gaban Fulani. Amma a ransa baya jin zai iya haƙuri ya raba shimfiɗar da matarsa har na tsawon sati guda, ba a yanda ya ɗanɗani abu mai daɗi ba. Mai martaba ma an shaida masa cewa Latifa ta kawo budurcinta, shi ma farin ciki yayi sosai, don haka shi ma ya haɗa kyautar da za a ba wa surukar tasa. Taro ya haɗa da manyan mutane masu kuɗi daga ƙasashe daban-daban. Mata kaɗai ne a gurin banda maza. Ɓangare guda Fulani ne da Ikram sun sha kyau, can kuma sai ga Rahina da kuma Latifa. Cikin wata baƙar alkyabba irin na sarautar wadda ba a ganin fuskarta. Fulani da kanta ta je ta tarbo su, ta zo ta zaunar da ita akan wata kujera ta alfarma da ta sha ado. Nan aka buɗe.
Nan aka buɗe fuskar Latifa. Ya Allah! Idan kun ga makeup ɗin da ta sha sai kun ruɗe. Ta yi bala'in kyau. Prince ya saita kyamara daidai gurin da Latifa ke zaune. Yana zaune daga ɗakinsa yana kallo, sai da ya kusa shiɗewa.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.